Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Masu kallon mu da saurare a ko ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, as'adallahu awqatakum fi kulli khair. Kamar yadda masu kallon mu suke gani a yanzu haka, muna tare da malamai hagu da dama, a malaman addinin Musulunci kuma jagorori na Ahlus Sunnati wal Jama'a a cikin matasa a wannan yanki namu na arewa maso yammacin Najeriya, wanda kuma da yawansu sautinsu ya tsallake ko ina a duniyar da take magana da Hausa, wani lokacin ma da Larabci ko da Turanci. Kamar a ɓangaren kafaɗa ta hagu akwai ɗan uwa Fadilci Sheikh Muhammad Murtada An-Na'isi Abu Muhammad, ɗaya daga cikin matasa masana adabin Larabci, wanda ya gama karatunsa na Larabci a Jami'ar Bayero, kuma mawallafin littattafai, wanda ya yi raddi ga shugaban 'yan kogo a kan littafinsa da ya As-Salafiyya ma Asma'illahi Husna. Shi kuma ya yi littafi wanda ya sa masa suna, shi ma littafi ne na Larabci, a Fatahur Rabb Al'a'ala fi raddi kitabi As-Salafiyya ma Asma'illahi Husna. A ɓangare na dama a farko akwai Fadilatul Doktor Abu Abdullah Magaji Falalu Zarewa, wanda ya jagorancin ɗaliban Najeriya, arewacin Najeriya a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma ya zauna a kujerar wakilcin ɗaliban Afirka a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma darakta ne na programs a tashar Wisal Hausa TV, tashar da take yaɗa koyarwa ta Musulunci da kuma daƙile miyagun aƙidu, kuma jagora ne na wa'yansu cibiyoyi na addinin Musulunci, sannan kuma limami ne na Juma'a a wasu masallatai a cikin birnin Kano. Kusa da shi akwai Fadilatu Sheikh Abdulmuttalib Muhammad Gusau, ɗaya daga cikin matasa ahlus sunna gwaraza, wanda ya yi karatunsa na kimiyyar gona da kuma noma a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Kano, wacce ake cewa Kano State University of Science and Technology, Wudil. Yana zaune a Kano, kuma limami ne na wata santa da take ɗauke da masallacin Juma'a a Gusau, santar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Daura da shi kuma shehin malami ne a bijimi caɓi karhanya a dundume karan tsaye, wanda ya hana biɗa sakat, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ɗaya daga cikin samarin da tsawarsu da sautinsu ya tsallake duk wata iyaka, ya isa zuwa ga duk inda Bahaushe ya isa, wanda kuma safe da yamma, dare da rana, kullum a cikin ilmantarwa yake, wanda asali mutumin Kaduna ne, amma za ka gan shi a Sokoto, za ka gan shi a Kano, za ka gan shi a ko'ina a faɗin Najeriya. A daura da shi kuma daga ɓangaren damansa akwai shehin malami Abu Bassam Umar Tijjani Hassan, ɗalibin da ya gama karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya yi kulliyatu shari'a, kuma ya ci gaba da digirinsa na gaba zuwa digirin digirgir a Malaysia. Yanzu haka malami ne a tsangayar koyar da addinin Musulunci a Jami'ar Alƙalam da take wato Katsina. Sa'an nan kuma limami ne daga cikin limamai a masallacin Juma'ar Mazaf da yake Ƙofar Ruwa a nan Kano a Najeriya, kuma sannan mai wa'azi ne da kuma sharhi akan al'amura na addini. A wayannan su ne malaman da muke tattare da su, kuma zan ɗan miƙa musu tambayoyi akan matashiyar abin da ke tafe da mu. Kamar yadda muka sani cewa gamayyar malamai na duniyar Hausa, wanda malaman jihar Kano suka wakilce su, sun kai ƙorafi zuwa ga hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Kano a bisa ta'anniti da barna da wani daga cikin mutanen da suke cara da sunan malinta a cikin Kano, wanda ake ce masa Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara yake yi, wanda ɓatancinsa ya tsallake malaman Musulunci ya kai ga sahabban Manzo Allah sallama. Daga baya ma kuma muke tuhumarsa da taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da matayensa da kuma addinin Musulunci da littattafan addinin Musulunci. Malamai sun kai korafi, gwamnati kuma ta karɓa, walillahi alhamd, bayan ta ji abubuwan da ita kanta ta gamsu da cewa korafi ya yi korafi, Ta nemi izini daga kotu akan za ta dakatar da wannan malami zuwa lokacin da za a gama bincike na tsaro kuma a gurfanar da shi domin shari'a ya fuskanci kuliyaman ta sabo. Wannan yasa a tsana tsaikon haka muka fara jin masu rajin kare haƙƙin bil'adama da masu cara suna ganin cewa abin da aka yi masa kamar ba a kyauta ba, shi ma haka kuma yake gani, sannan ya nemi a yi masa adalci domin ya zo a bijiro masa da tuhumar da ake masa domin ya ce wa yana da amsa. Kuma alhamdulillahi ƙungiyar gamayyar malaman jihar Kano da take wakiltar malaman Hausa ta yadda, kuma gwamnatin jihar Kano ta yadda, kuma ta ba da umarni, kuma ta ce a je a shirya a kawo mata rahoto bayan sati 2, wanda an yi hakan tun satuttuka 2 da suka huce. Da ƙarshe gwamnatin jihar Kano ta saka rana cewa za a yi muƙabala ranar Lahadi, wanda a yau kamar ma iya cewa jajiberin kanwa kenan ta muƙabalar, saura kwana 2, yau 5 ga wata kenan, ga watan 3 2021. To kuma katsam yau a bayan saukowa daga mimbarin Juma'a sai yawanci limamai da malamai suka ci karo da sanarwar cewa wata kotu da take zaune a gidan Murtala a nan jihar Kano mai lamba, an faɗi lambarta, ta bayan wani lauya da aka faɗa ya kai ƙara, wanda har yanzu ba mu ji ƙarara shi lauyan daga wani ɓangare yake ba, kotu ta dakatar da wannan muƙabala zuwa 22 ga wata, wanda zuwa yanzu muna sauraron sharhi da fashin baki daga hukumomin da abin ya shafa, mu ji shin wannan kwanan watan za a yi muƙabalan ne ko kuma me za a yi. To yanzu bayan wannan doguwar muƙaddima zan saurari Malam Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, da shi zan fara. Alga ta malam, barakallahu fikum, kaji yadda al'amura suka kasance. Shin malaman Ahlus Sunna wani irin shiri suka yi wa wannan muƙabala zuwa yanzu kafin sauraron wannan dakatarwa? Shin akwai wani shiri ne da kuka yi, ko ce da malaman Ahlus Sunna suka yi? Muna so mu ji daga gare ka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, muna musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai, kamar yadda masu gani za su iya gani na tare da 'yan uwa da kuma ganin sallar Juma'a, an fahimci na yi takanas ta Kaduna zuwa Kano, kuma jin cewa na shigo Kano, to an san cewa dama abin da zai shigo da ni kenan. A ƙarƙashin wannan, mutane sun sani cewa ko da maganar wannan muƙabala ta taso, idan ka haɗa da watakila wanda za a ce a cikin waɗanda ake ganin su malaman sunna ne suka ce ba su goyi bayan a zauna ba, za ka ga ba su kai 1 cikin 100 wanda suka goyi bayan cewa a yi zaman ba. To shi kuma a ƙa'ida abin da yake annajir kalma adum ne, abin da yake kaɗan ne in an tashi hukunci kamar ma babu ainihin wato shi ne. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu kuma, dama idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya hukuncinsa ba, dama gwamnati ta shigo. Ni a yadda na sani dama ba yadda za a yi Abdul yadda salim alim a zauna da shi. Domin me? Shi Shekul Arab gashi a zaune shekara ta 2013, ina iya tunawa da za a yi zama da shi da Mala Alƙasim, ana washe gari Mala Alƙasim ya buga min waya. Na taho daga garin Kaduna kamar yadda na taho yanzu. Ni na zo da muta masu kyamarori mutum biyu, wanda har bayan zaman zaka ji yana faɗa da bakinsa yana cewa irin kifugun da ake wannan ɗan kun ɗauka wasa ne, don ku gane abin shirye ne, kyamarorin ma tafiyayyu ne, daga Kaduna aka taho da su. So mutane wannan zaman da suke gani da Malam Alƙasim sakamakon wancan kyamarorin ne da aka taho da su daga Kaduna. To maganan tattauna wannan da ya ta ihu a kanta abu ne da dama shi bai saba ba. Don kafin Malam Alƙasim za ka ga ba wata tattaunawa da za a iya Ɗauko a nuna maka ita, tarihi ya sajjala cewa ya taɓa yi. Kuma abin da ya bayyana wannan zaman, ya ba Mala Alƙasim littafi a cikin 'yan kwanaki kaɗan. Mala Alƙasim ya ce yana da masail wajen 100 da wani abu da zai yi ardin su daga wannan littafin. Duk mutumin da ya san Mala Alƙasim a gidan karatu ba zai mamaki ba yadda ya zo yana masa ardin abubuwa da ka. To daga nan sai ya firgita. Wannan mutane suka lura tun daga lokacin bai sake yadda ba a zauna da shi. Duk sharaɗin da yake kawowa na sai an cika za a yi zaman, kamar yadda suke faɗa, kamar mutum ne ya kama hannunka ya ɗaure ka ya jefa ruwa ya ce iyaka iyaka an tabtalla bilma'i. To abin da yake yi kenan. Saboda haka a sannan abu na uku, duk wanda ya taso a saha ta karatu, alhamdulillah, kullum muna faɗa wa 'yan uwa, muna ce musu karantarwa sunna ta bambanta. Kusan mafi yawancin duk wanda ke kan karantarwa ta sunna da saha ta in ya taso da ka ga ya faɗa a faɗa, kuma ɗalibanka ba a saba musu da duk abin da ka faɗa ka sallama ba su sallama, sai dai in ka faɗa abu ka ba su dalili. Shi yasa duk girman kan yi magana wannan iya kallon ka ce ka ba shi hujja, sai dai ka ce bai da kunya. Amma karanta wadda ba ta sunna ba, tambayar dalili bai cikin ajandarta. In ba haka ba, Zakzaki ba zai zo ya kalli tsabar mutane bai ce musu Sayyidina Ali ya fi duk annabawan Allah daraja, kuma ya ce haka Allah ya tsara, sannan kuma bai faɗa masa inda Allah ya tsara hakan ba, kuma su dinga labbaika ya Ali. In cikin ɗaliban sunna ne ba zai zo yi wannan magana ba. Abdul Jabbar bai riga ya saba ba wajen ya faɗa a faɗa, ya riga ya saba a ɗalibansa duk abin da ya faɗa sallama mai suke yi. So saboda haka yanzu wannan usulubi na challenges ɗin, ya faɗa ai attacking ɗinsa a ce menene dalilin shi, wannan bakon abu ne a gurinsa. Sannan abu na huɗu, inda zai yadda a tattauna ɗin ne, duk wanda ke bibiyar shafin Sarki Zaki ya sani an aika masa gayyata ya zo, ya ƙi zuwa. An aika masa kai ba ma debate ba, hatta program an ci ya zo ya yi, amma ya san in ya gama program ɗin za a buɗe layi, za a yi tambaya, har shi an yi an yi ya zo, ya ƙi yadda ya zo kan wannan shafi don a tattauna da shi. Saboda haka mu daga janibinmu muna sanarwa al'umma, musamman mu wannan tahadduthun bi ni'matillahi la fakhara, kuma su sun sani muna faɗa musu kuma muna ba su saƙo su ji da kyau. Don kwanan nan da yayansa Musa Alƙaswini ya zo ya yi abubuwan da ya yi na ya roƙa, ya yi karatu na awa 1 da wajen kusan minti 50 da wani abu, ya ce don Allah duk wanda zai saurara ya saurara tun daga farko har ƙarshe, a yi masa adalci. Sannan kuma ya ce an wa ɗan uwansa rashin adalci, an daddatsa karatunsa, shi kuma bai gama ba sai da ya ha'inci ga Malam Abdulwahab. Shi ma yanzu muna faɗa masa lokaci yayi da zai fito sahar, tunda magana ce ta ɗan uwansa kuma taimaka ma ɗan uwansa zai. Da haka saƙon da ni nake bayarwa na ƙarshe shine mu sun sani cewa maganan tattaunawa nan ba wani abu ne wanda yake bako a gurinmu, in ma ana sabo da shi ya zama jiki, mu ya zama jiki. Saboda haka har gobe hajji muna nan muna jira, amma mutane su sani maganan dakatar da abin nan daga ɓangaren waɗanda su suke cewa da suna shirin a yi zaman ne, ba daga ɓangaren mu da yanzu muka taso muka ce mun shirya za a yi zama. Kuma ko gwamnati cewa ta yi maimakon Lahadi ta dawo da shi ma gobe Asabar, a shirye muke, wannan zaman za mu amsa shi kuma za a yi shi insha Allah. Fatan mu dai Allah ka ruguza ƙarya ka taimaki gaskiya. Kuma ina ba da saƙo ga duk wanda yake ganin yana da wata dama ta ƙarfin mulki ko ta wani ƙarfin tattalin arziki, wallahi ya sani gaskiya sunanta gaskiya, kuma ta duk yadda za a juya wallahi sai Allah ya taimake ta. Wannan shine saƙo na. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatu. Allah ya taimaki malam, Allah ya saka mai da alkhairi. Wani ya yi tambaya wai bai ji an ambaci matakan karatu na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba. To malam baya ga karatuttukan zaure da ya yi a wurin malamai mabambanta, kuma ya je Sudan ya yi almajirci a can, kuma sannan ya je Kuwait ya yi kwas na da'awa na musamman. Da haka malam ƙwararre ne a fagen da'awa kamar yadda aka ji. Allah ya saka alkhairi. Sai dai Zan so in masa tambaya guda ɗaya kafin na jin cikin rabin minti zai amsa min. A malam ya yi tattaki daga Kaduna ya zo Kano domin wannan abu da zai gudana. Wancan karan duk wanda ya ji muƙabalar da aka yi ta a watan Fabrair na shekarar 2013 a ranar 22 ga wata, idan ba a manta ba, wacce muka je muka yi da shi Abdul Jabbar a gidansa da ke unguwar Gwalama Ahad, malam har da shi a ciki, kuma an ji maganganunsa ma da yawa, yana ci wanda suka ƙwace shi ma, walillahi alhamd. To yanzu kuma kamar an tuntuɓi kwamishinan addini na Kano, Baba Impossible, kuma an tattambayi malamai mabambanta cewa wai da wa da wa za a kara a cikin malamai. To yawanci amsar da muke ji cewa har yanzu ba a fitar da sunayen malaman ba. To shin ko malam zai iya gaya mana har da shi za a tattauna ne, ko kuma ya halarci ainihin muƙabalan ne don ya gane wa idansa?
To, yadda ka faɗa, amsar da shi ya bayar ita zan bayar, cewa ai kaman tim ne guda biyu za a buga. Haƙƙi ne ga ba haƙƙi ba ne ga gare ka kace dole sai ka san da wa za a buga. Kowa aka turo inda ya zo wakiltar ɓangaren mu, shikenan, bas kawai. In ya kayar da ɓangaren mu, ya kayar da duk wanda yake ɓangaren, shikenan kawai.
Alhamdulillah, a taƙaice dai kenan zuwa yanzu, har zuwa yanzu da aka ce kotu ta dakatar, muna sa ran ya zama ba dakatarwa ce ta dindindin ba. Ga matashi Malam Abdulmuttalib da yake kusa da shi, shi ya barin bashi mintuna in ji a malam. Mun ji wasu malamai sun ce suna ba da shawara kar a yi muƙabalan nan, amma mun sani su ma sun gamsu da cewa tuhuma ta faɗa kansa, kamar yadda masu cewa a yi su ma sun gamsu da cewa akwai tuhuma a kansa. Sai zama bambancin kawai a maslahar su, suna ga cewa suna jin tsoron la'alla za a ba shi dama ya yaɗa shubohinsa ne. To malam, kai ka taɓa yi masa martani, kai ne ba ake cewa mai kifi, don na tabbatar da martanin ka ya tsorata shi ƙwarai da gaske, domin duk wanda ya ji karatuttukansa bayan martanin da kai masa akan matsalar hadisin kifin nan zai tabbatar da cewa lallai dindin ya sauka a tsakar gadon baya. To yanzu tambayar da nake so in yi shine, me maslahar yin muƙabalar a mahangan mu ta Ahlus sunna? Kuma akwai bambanci tsakanin titsiye da kuma irin waccan muƙabalar da aka yi lokacin tsakanin da muka je masa tare da Malam Alƙasim a mahangar sunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya kuma ya tada mu a cikin waɗanda suke ganin cewa gaskiya suke mai hidima. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ka musulmi kuma ya yi ka ahli sunna, kamar da Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa. Ɓangaren malamai waɗanda suke kallon cewa kamar babu alfanu ko ba fa'idan ma a yi ta tsaye ga Abdul Jabbar, da yawa maganganun sun fito akan matsayin cewa su sun riga da sun mai hukunci a matsayin mutum ne wanda ba kan musulunci yake ba. To da haka ba buƙatar ma wai sai an zazzauna da shi an tattauna wace hujja za a nema daga gare shi, bayan dukkan lafazansa sun nuna cewa mutumin ne ya sauka da kan karantarwa addinin musulunci, wani abu daban yake wanda ba musulunci ba. Ko shakka babu haka ne, kyautata zato ne da malaman nan suke yi ma yan uwa akan wannan fuska din. Amma fa'ida da mu muke kallo guda ɗaya ce, cewa da yawa mabiyansa a kullum in ya tashi ya ihu, ya yi ihu, ya yi ihu, sai ce a zo a zauna, babu wanda ya sai zo zauna da shi. Shi yasa su kuma malamai a wanda suke sama gare mu da cikin jagorori so ga lalle ya kamata a ba da wannan benefit of doubt din, abin da bature yake ce mu wai yanke hanzarin mai hanzari, domin su waɗannan mabiyan nasa, shi da kankin kansa, inda rantsuwa muka yi kafin wannan ranar cewa wallahi tallahi Abdul Jabbar ba zai da azauna muƙabalan nan ba, da muna kyautata san Allah ta'ala zai barantar da mu a karan tsomu. Amma tunaninmu da kuma zatonmu ga Allah zai iya da ta hanyar waɗannan mabiyan nasa da suke ganin cewa la'alla in aka yi wannan zaman za su tabbatar da mene waye mai gaskiya tsakaninmu da shi. To amma Allah ta'ala shi kaɗai bar mu kansa sanin me ɓoye, sa'annan kuma Allah ta'ala ko da shi hakimin ne. Amma mun ga wasu hotuna sun fito da cewa Abdul Jabbar ya shirya tsaf domin tinkara wannan muƙabala. Ni ina ganin hotunan nan A jikina na san da cewa wallahi ba zai da za a zauna muƙabalan nan ba. Kullum abin da Jabbar yake yi, kira yake a cewa Bukhari da Muslim, Bukhari da Muslim, amma littattafan da aka nuno ya ɗaɗɗaure cewa ya shirya tsab, ya zazzara idanu a gaban su, za ga babu Bukhari ba Muslim, wasu 'yan littattafai ne aka ɗaɗɗaure aka ce gashi ya shirya. Ai idan har ka shirya, mu da muka ce babu wannan abun, kamar yadda dan uwanmu ya faɗa, Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah, cewa ba Lahadi mu muke so abin ne ya dawo ba, ya ma dawo Asabar. Wanda mu da muka ce mun shirya, a shirye muke, wallahi za mu je mu kare addinin musulunci kuma mu kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma shakka akan abin da muke tafiya kansa. Idan yan uwa suna so su gane me nake nufi, kamar kai ne ba da Kirista ya ce maka Allah uku, ka ce kan Allah ɗaya, ku zauna ana magana cewa za a kai ku gaban wata kotu ko kuma gaban wata majalisa ku tabbatar da da'awar da kuke yi. Dan Allah, ni musulmi ina shakkar cewa zan je in kare cewa Allah ɗaya ne, ko sai na jira wani nazari? Dukkanin mu duk wanda ya tashi daga kwana aka ce mai je ka tinkari wannan matsalar, wallahi tallahi kowa shirye yake. Kamar tambaye da wani turin Malam Musa yanzu cewa wai shin waye da waye zai zo, ni na ina mamaki ma da mutane suke ta damuwa wane ne da wane ne za su wakilci wannan abu, cewa fa kai gamayyar malamai fa, waɗannan malaman kowa a shirye yake tare wannan abu. So ni na tabbata har ga Allah cewa tun da yanzu muka yi ta kira ga gwamnati a da cewa ta kira mu da mu da mutumin nan, ɗaiɗai kuma duk sun yi kiran nan, gama garin mu sun yi kira, mutumin nan ba a kalli wannan kiran namu da farko ba, sai gashi ya fito cewa yana neman gwamnati mai adalci. Ashe ya yarda da cewa adalcin shine a zo a zauna. Yau kuma muka tashi da cewa lauyoyinsa sun je sun nemi kotu ta janye wannan abu. Ashe duk mai hankali ya gane cewa ba mu muka ce a janye wannan abu, saboda mu a shirye muke. Shi ya ji tsoro ya koma da baya, sa lauyoyinsa suke ce su je su janye wannan abu, kuma suka janye. In kuma ya ce ba lauyoyinsu ba ne suka janye wannan abu, su lauyoyinsu fito su ce ƙarya suke, ba su suka janye ba. Ko kuma gwamnati ta gaya mana cewa ita janye da kanta a bisa ga wace maslaha. Ita gwamnati ta ce muna ko ce ta bata umarni, kuma muna jira mu ga wannan umarnin. Fatanmu ga Allah kada gwamnati ta yi ƙasa a gwiwa domin wajen tabbatar da, saboda babu abin da yake da kima wajen musamman addinin mu. Wallahi rayuwar mu gaba ɗaya bayan addinin nan take. Ba mu da shakkar wani abu, ba ma tsoron wani abu, illa mu nemi addinin mu ya zama shine a gaba. Kullum Abdul cewa yake bahasi yake, nazari yake. In ni nake da cika bakin Abdul, daga ran da gwamnati ce ta bara sati 2 ce mata labbaika, ni na shirya a fito, saboda kwana yake yana cewa yana nazari. To amma tun da kaga yana ta noke noke tsawon sati 2, a zo yau ana magana jibi za a yi, ya tura yaransa kotu da lauyinsa cewa ku je ku janye. Ha ba jama'a, ko muna yara in ka ce rigar ka ka jefar, wancan ma ya cire ya jefar. In ka ga wanda ya koma ɓangaren jama'a ya tsaya ya dunkula hannu ya haka, yana jiran in aka zo duka a kama a raba, wannan shine matsoraci. Amma wanda ya isa cewa ke mu fita bayan gari ko za mu haɗu bayan gari, sai muka ce muka mu haɗu ran Lahadi da gwamnati ta ce a sa. Kai kuma tun da yau ka fara raki, ka sa aje a janye, ka sa mutane su je kotu su ce a fasa wannan abun, to ba mu san hikimar da kake ba. In dai musuluncin nan kake karewa da kullum kake cewa a shirye kake ga kowane irin malami, babba ko jariri, mai mukami ko marar mukami, wanda ya suna ko wanda bai suna ba, to alhamdulillah da ba ta samu gari ka Abdul, sai ka yadda a zo a yi. Amma wannan janyewar da ta kai tana tabbatar mu al'umman duniya cewa tsoro kaji. Dan mu a nan matasan sunna, ba fa kan malaman ba, mu matasan sunna a shirye muke, kuma ba a san macito ba sai miya ta kare. Ma'ana a zo a yi muƙabalan nan, in dai manzon Allah sallallahu alaihi ake karewa, to mu a shirye muke. Yanzu daga inda muke magana da kai, gwamnati ce mu wuce gidan sarki mai martaba sarkin Kano yanzu nan, malam ai ko a shirye yake insha Allah ta'ala domin zuwa kare gaskiya da kuma taimakonta. So ina ganin malaman da suke ta magana cewa suna ba da shawarar cewa kar a yi zamana, wasu daga ba sun faɗi hujja suka ce ba su ma yarda da hankalinsa ba. Wasu daga ba suka ce to a saurare ka, wace hujja kake da bayan ka zagi Allah, ka zagi Annabi, ka zagi sahabbansa, ka zagi shugabannin musulunci? Wannan shine uzurin da suka bayar, ba wai tsoron suke ji a yi dan ka kada gaskiya ba. Wallahi ba za ka taɓa kada gaskiya ba, sai dai gaskiya ta kada ƙarya. Bal naqdhibu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Allah baya taimakon ƙarya akan gaskiya, sai dai wata jaraba ta Ubangiji. Amma ba yana nuna cewa wannan ƙaryar ita ce akan gaskiya ba, sai dan Allah ya jarabce mu mu ya ga cewa shin za mu ci gaba tafiya kan imani ko ba za mu tafi da shi ba. Ina ganin wannan shine fahimta ta, wallahu a'lam.
Malam, cikin rabin minti, mun ji cewa ita wannan kotun ta yi wannan hukuncin ne sakamakon ƙarar da wani lauya ya kai mata, wanda na ɗaya an ce lauya, shi kuma kaga Abdul Jabbar ba lauya ba ne. Na biyu kuma an faɗi sunansa, an ce Ma'aruf Ya Kasai. To kamar yanzu misali ma iya cewa shi ne ya janye, ko kuma dai tukuna za mu danganta maganar izuwa ga abin da izuwa yanzu ya bayyana cewa wani lauya ne ya kai ƙara, muna jiran bayani.
To a taƙaice ba wani lauya malam da zai je kai kara ce a janye wannan abun. Dan me yasa na faɗi haka? Sati 2 da suka gabata, Abdul da kansa ya ce shi ya ba ma yaransa umarni zai janye ƙarar dakatar da shi da aka yi a karatu. Ashe yana da power da zai iya sa wani je janye lokacin kafin a sa magana zaman muƙabala. Ai gwamnati ta rufe masallacinsa da wajen karatuttukansa gaba ɗaya. Ya ce bisa girmamawa, duk da bai shawara da su ba, ba ya raina kuma ƙoƙarinsu ba, na suna ganin wani abu, amma shi da kansa ya ce su je zanye shari'a. Kaga shi yana da iko akan yaransa. To yanzu ma shi ba su umarni su je zanye, saboda waccan da ta bayyana da farko cewa shi yake zanye da ita za mu yi amfani a irin wannan. Amma ba wani ma'aruf. Waye ma'aruf? Ma'aruf shine Ma'aruf Abdul, shi ya ce aje a janye kuma aka janye a madadinsa da sunan, saboda ya ji tsoro. In kuma bai ji tsoro bai ce su koma, shikenan.
To amma duk da haka, Malam Abdul Muttalib, tunda yanzu zuwa yanzu har yanzu awoyi ake kirgawa daga fitowar sanarwar. Ai kamata dai mu yi tawakkufi. Magana tsoro, tabbas mun san cewa yana da tsoro, kuma mu ahli sunnati wal jama'a da muke ta gwagwarmaya da shi kusan tsawon shekaru, muna da tabbas ɗin cewa ya gagara ya zauna da mu. Kowa ya ji wayarsu da Malam Rabi Umar Rijiyar Lemo. Amma tun da ga abin da tashoshin watsa labarai suka faɗa cewa akwai wani lauya mai suna Ma'aruf, wanda zuwa yanzu kuma ba mu yi dogon bincike mun tabbatar da daga wani ɓangare yake ba, amma mu dai mun san ba dan ɓangaren mu ba ne, ba dan ɓangaren mu ba ne ba. Ya shigar da ƙara, kuma doka ta ba wa kowane ɗan ƙasa damar ya shiga ƙara ko ya shigar da ƙara ko a shigar da shi ƙara. To zuwa yanzu dai za mu iya cewa wani lauya da ba mu gane kowaye ba, ya mun ji sunansa Maruf ya kasai, ya kai ƙara kuma an dakatar. To amma rana ba ta ƙarya. Insha Allah za mu jira 22 ga wata. Allah ya saka ma da alkhairi.
Ni a shawara ta, tunda ya gane cewa rashin muƙabalan nan rashin adalci ne a gare shi, shi yasa ya nemi a mai adalci. To yana ba shawara ya gaggawa kai wannan Ma'aruf ɗin kotu da cewa yana hana a mai adalci, don haka a dawo da muƙabala. Mu yanzu kana ɗalibai, Malam Musa na ɗalibai, Dr. Fallu Zarewa na ɗalibai, Malam Murtaza na ɗalibai, Malam Umar na ɗalibai, ni ma ina da abokai. Kana gana ko zai mu kasassaɓa akan addini na ya hana in cimma burin addini na? Duk wanda ya kai ƙara sai na ji na ce kotu ta janye ƙararsa ta saurare ni. Addini ya nake karewa. In Abdul musulunci yake ma aiki, ya sa kotu ta dawo da ƙarar dan a tabbata mai da adalci. Wannan shine daidai.
Allah ya saka da alkhairi. To ga Dr. Magaji Falal Zarewa. Kamar yadda na faɗa, dakta ne na hadisi, dakta digiri na ɗaya a Madina, digiri na biyu a Madina, digiri na uku a Madina. Algafata malam, a taƙaice da abin da muka so Malam Abdulmutallib ya mana shine ya tantance mana bambanci tsakanin tsiye da kuma muƙabala. Ko malam zai iya gaya mana a taƙaice kan mu tafi tambaya ta biyu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To akwai bambanci tsakanin muƙabala tabbas da tsiye. Duk da ita muƙabala kalma ce ta Larabci, tsiye kuma kalma ce ta Hausa, kuma wasu sukan fassara muƙabalar da tsiye. To amma idan aka ce muƙabala ko munazara ko makamantansu, shine tattaunawa ta fito da wato gaskiya ta wani ɓangare, wanda yake ɓangarori ne guda biyu suke ja in ja, wannan ko sama da ɗaya, wannan suna ganin gaskiya ne, kowa yana ganin gaskiya yake faɗa. To idan ba an zo an yi zube ban ƙwarya ta dalili ba, ta hujjoji, bisa abin da aka yi ittifaki a kan shi za a dogara da shi wajen fito da gaskiyan nan, yawwa, da kuma menene madogara, menene masadir da za a dogara da su wajen fito da gaskiyan nan, ba za a gane ba. To akwai bambanci kuma tsakanin munazara da kuma wato fito da tsiye din. Abin da nake so in ce shine munazara ta fito da gaskiya, ba mamaki dukkan mu abin da muke fata shine gaskiyar ta bayyana. Wannan zai sa idan aka zo in gaskiyar ba a harshe na Allah ya bayyana ta ba, na miƙa wuya, ko kuma ya zanto a harshe na Allah ya bayyana ta, abokin tattaunawa ta ya miƙa wuya. Irin wannan ita ce ta faru tsakanin manyan malaman musulunci, domin babu son zuciya a ciki. To amma kuma akwai abin da yake shi asali son zuciya ne, me yin ya san son zuciya ne, wanda yake sauraro ya san son zuciya ne. To a irin wannan babin ne titsi za ta fito.
Dan a zo a ƙure ramin mai ƙarya. Ina jin shine za a iya kira da sunan tsiye. To ban san ko akwai ƙarin bayani.
Ya bayani ya fito fili. Tsiye wani mutum ne da ya yi laifi kuma yake jin kamar bai yi laifi ba, sai a zo a karanta masa laifinsa, a tabbatar masa, kuma a ce masa a ina ya samo wannan abin. Wannan kuma kamar shi ne abin da muke ji a bakin malamai cewa shi za a yi wa wannan bawan Allah. To algafarta malam, tsoron da wasu suke yi, sun zaci cewa muƙabala ce ta yana da damar ya sauka daga wannan babin ya koma wancan babin ya jefo tambaya. Mu kuma mun sha gaya wa mutane cewa ba haka ba ne. Abin da za a yi shine tuhumarsa ake ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fake da wasu shubuhohi. Za a kawo masa shubuhohin, a kuma kawo masa zagin, a ce ya faɗi inda ya samo wa'annan maganganu. Kaga tsiye kenan da tuhuma. To shine muke so mu ji rigima tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuma tantance ƙarya da gaskiya, ko jayayya akan bayyana da gaskiya. Shin akwai wani dalili ne a cikin littafin Allah ko sunnar manzo Allah sama ko kuma maganganun malamai? Akwai aya ko hadisi ko kuma sharhi da maganganun malamai?
Gaskiya ne. To wato ita in aka yi magana ta ja in ja tsakanin gaskiya da ƙarya, musamman a cikin addininmu na musulunci, ai zai koma ne tun ƙarni 14, ƙarnuka 14 da aka wuto, ko tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake ta gwagwarmaya. Manzon Allah ya fito ya ce shi annabi ne, an ja da shi, har kuma Allah maɗaukakin sarki ya bayyana addininsa. Sahabbai sun yi wannan gwagwarmayar, tabi'ai suka biyo bayan su. Waɗanda suka bi bayan sahabbai da tabi'ai da kyautatawa, su ma dole su shirya cewa za su fuskanci irin wannan abin nan ɗin, domin wannan wata sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wato abin da yake ciki na fa'ida shine suna da yawan gaske, kuma dalilansu suna nan burjit a cikin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad. Na daidai waƙi'in rayuwar musulunci ya tabbatar da ita. Waƙi'in rayuwar musulunci haka aka ta bugawa, annabi ya ce shi annabi ne, waɗannan su ce ƙarya yake, ba annabi ba ne. To haka kuma har aka zo cikin abin da ya shafi addinin musulunci da kuma ilimin na addinin musulunci. Misali, in ka ɗauko abin da ya shafi irin waɗannan tunaninnikan na musanta sunnar manzon Allah ko watsi da wani sashi na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yana cikin abin da asalin malamai suka lissafa cewa sababi ne daga cikin sabuba da yake kawo bid'a, shine aljahlu bis sunnati wal jahlu bi makanatiha, rashin sanin ita sunna din min haythu alqawaid, tana ta fuskar sanin ka'idodin hadisan Annabi Muhammad. Idan mutum ya karanci mustalahul hadith, ya karanci yadda ake gane hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba, ba shi da problem, sawa'un ta fuskar abin da ya shafi ya aiki da hadisai ingantattu da waɗanda suke malamai sun gamsu da aiki da su, ko kuma ta fuskar abin da ya shafi watsi da hadisan da ba su inganta ba. So galibi za ka ga rashin sanin wannan yana sa da yawa daga cikin mutane ko wasu malamai sai su auka su ta aikata bid'a, sai su mai da bid'a sunna ba tare da dalili ba. Kuma shi yasa manzon Allah ya ja kunne ya ce al-kadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahad, ya ce ba ƙarya da za a yi min ba ƙarya ce kaman gama garin ƙarya kai wa wani ƙarya ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar, dan kar a yi masa ƙarya. Saboda in dai an jingina magana ga manzon Allah to ta zama fa shari'a. In ta zama shari'a to ka ce mutane su yi, in ka ce mutane su yi ka ce za su samu lada, in ka ce sun samu lada to zai zama sanadin samun rahamarsa a gurin Allah. So kaga yayin da ya zanto an ɗora mutane akan gaibu, akan ƙarya, duk wa'incan misali ɗin sun kauce. So saboda haka wannan babin kenan. Shi kuma babin jahilci da makanar sunnar manzon Allah, matsayinta a matsayinta na shari'a yana ƙalubalantar kamar yadda muke da nawaqidul iman. To haka wato me nawaqid al-iman ya shafi wato ƙin imani da sunnar manzon Allah ko kafirce wasu hadisai na manzon Allah, wani shi kuma shine kai tsaye zai daki biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babi ne mai tsawo ta fuskar yadda aqlaniyun suka shigo, wanda suke ci ƙasar sunna Annabi Muhammad da hankalinsu da tunaninsu. To dalilin da yake nuna haka shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa manzon Allah dama cewa jadilhum billati hiya ahsan. Duk wanda ya zo ya ce Ya ce maka bai yadda da abubuwan da kake kira zuwa gare su ba, ka zauna ku tattauna da shi, ka ja in ja da shi, amma da hanyar da take ita ce mafi kyawu. So abin da muke fata a wannan gabar, kamar yadda Malam Abdul Muttalib ya ja aya cewa bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. To ka'idar dama shine me? Allah idan Allah madaukakin sarki ya so ya tabbatar da gaskiya, to sai ya me? Zai daki ƙarya da me? Da wannan gaskiyar, sai kuma ƙaryar ta rugurguje, sai a neme ta a rasa. To abin da ake ta fata a irin wannan gabar shine da yawa wannan bawan Allah shi Abdul Jabbar dan gidan Shehu Nasiru Kabara ya daɗe yana karanta hadisan Annabi tun daga matakin da ya fara cin mutuncin malamai waɗanda suke malamai ne na addinin musulunci, ya upgrading kansa zuwa manyan malamai na musulunci da ɗaɗɗu, ya upgrading kansa zuwa tabi'ai, ya upgrading kansa zuwa sahabban Annabi Muhammad, da ƙarshe har ya zo ya kamo cikin shi kanshi manzon Allah bai tsira ba. To da yawan mutane sun ji shi, wasu suna gaban shi, wasu ana cirato maganganun shi a tura musu gaban shi. To a nan gurin fa'idar da take ciki, wani ya yi imani da shi, wani yana jin ɗaci, wani kuma an rikita masa tunani ya kasa gane shin wannan abin gaskiya ne ko ƙarya. So kun ga ta wannan babin fa'idar da ake kallo na a zauna da shi a jefa mai tambayoyi kaɗai, ba magana bace ta ya faɗa a faɗa, a'a, mu yanzu ba shi ba ne tuhumar ka ake yi ka ci mutuncin Annabi, kai kuma ka ce bata ci ba. Menene wajahin mutuncin Annabi da ka ci? Za a karanto mai dukkan irin yadda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni a fatan da nake ma, ko za a yi zaman nan, dan Allah ka aje kan sahabbai ya samu hanyar da zai sulale, a tsaya ga babban fadar shine Annabi Muhammad. Tambaya ɗaya, biyu, uku da za a yi masa a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a ba shi dama ko arne wanda ba shi bai yi imani da manzon Allah ba ya kawo mana shi ne ya fassara irin yadda yake fassara hadisan manzon Allah, yake nuna cewa me haka suke, kuma a cikin littattafan Ahlus sunna haka suke, ba ma a je ga wani abu ba. Arnan da yake cirato maganganun su ko a cikin littattafan mustashriqun, ko a cikin littattafan malahida, ko a cikin littattafan duk waɗanda suke mu'aridun ne, masu cin dunduniyar shari'ar Allah ne da sunnan manzon Allah, ai nan yake duk abin da yake faɗa suna nan a rubuce. To shi ya ma wuce waɗancan arnan ne waɗanda su suka rubuta da waɗanda suka riga suka ɓata dalal ɗin nashi, shi ya wuce su duka. Shi yasa sai ya riƙa cewa, kuma abin da mutane za su gane, saboda ya san ba shi da me, ba shi da magabaci har a cikin ɓatattun, shi yasa yake cewa ya gano. Ai baya cewa me, cewa yake ya gano. To da kaji mutum ya gano, ai ya kasan cewa ba shi da me kenan, ba shi da magabaci a ciki. To a zo a tambaye shi, a titsiye shi, a tambaye shi a ina ya gano. Shin arnan da suka rubuta su kansu haka suka faɗa? Waɗanda ma suke ba shi littattafan ai sun koma da baya, sun janye, sun mai raddi. Su suke cinna mai littattafan da yake karantawa domin ba shi da su asali. To kuma daga baya suka zo suka ga abin nashi ya wuce gona da iri, su ba za su iya faɗan hakan ba, sai suka zo suka fara tunanin su ma suka shiga cikin sahun waɗanda suke mai masa da martani. Saboda haka fa'idar shine me, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi, dan Allah ya disashe ƙarya sannan kuma ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa. Wannan shine abin da za a yi. So ake a tabbatar da gaskiya da kalmomin Allah. Ta yaya? Shine malaman musulunci din suka faɗa, kamar irin su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce daga cikin sabuban bayyanar gaskiya da kuma annabawa da bayanin annabawa ya fito fili shine Allah ya sa musu waɗanda suke ƙalubalanta sun suka ce su annabawa ne, sai su kuma su ce ba ƙarya ne ko ba annabawa ba ne. To wannan sai ya sa Allah ya fito musu da wasu mu'ujizoji, ya fito musu da wasu abubuwa waɗanda za su yi me, za su tabbatar da cewa su annabawan ne, kuma da ƙarshe sai gaskiyar ta fito fili, ta ɗaukaka, ta bayyana, kuma ta jagoranci. Hakanan As-Sa'adi rahmatullahi alaihi shi ma ya faɗa, ya ce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah yake bi wajen tabbatar da gaskiya shine ya fito da wata ƙarya da za ta ƙalubalanci wannan gaskiyar. Idan wannan ƙaryar ta zo ta ƙalubalanci gaskiyar, to sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya tado da wasu mutane waɗanda su kuma za su yi wa wannan gaskiyar aiki, sai a buga kokawa. Idan aka buga kokawa, sai ƙaryar sai ta yi, sai ta gaskiyar sai ta runtuma ƙarya da ƙasa, sannan sai ya zanto cewa Wato sai zanto cewa Allah ya bayyana gaskiyar ta bayyana, mutane sun gane. To fatan da muke yi, wannan zaman ya zama magani kuma ya zama rigakafi, ya zama magani ga waɗanda suka guntsi abubuwan da suke ya dinga yaɗawa, sannan kuma da waɗanda suka sun samu ɗimuwa ta ƙwaƙwalwa. Tunda har yanzu abin da zai baka mamaki, na san su Malam Musa Asadu suna shan tambaya, za a ce malam wai mutumin nan abin da yake faɗa gaskiya ne? Sai ka samu mutum yana zuwa majalisin Ahlus Sunna, kaga kenan ɗimuwa ta fara shigarsa. So yana da buƙatar a ji daga bakin shi, ko dai ya kasa amsawa, ko kuma in Allah ya rubuta mai shiriya da abin da muke fata, ba ma fatan shigarsa wuta, in Allah ya rubuta masa shiriya a ce a zaman ya ce ya gane gaskiya kuma ya tabbatar da duk abin da yake faɗa ba daidai ba ne, kuma ya dawo kuma ya bi tafarkin gaskiya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wannan zama, kuma Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya ya kuma taimaki gaskiya, ya kuma nuna ƙarya ƙarya ce, ya kuma ba al'umma ikon guje mata.
To, Dr. Magaji Zarewa kenan, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji bayanai na hikima da kuma nassoshi da malamai akan abin da ya shafi halaccin yin wannan taho mu gama. To yanzu kuma za mu koma zuwa ga Malam Sheikh Umar Tijjani Hassan Abu Bassam. Shi kuma muna so mu ji daga gare shi game da abin da ya shafi doka ta zagi. Asali doka ta zagi haramun ce a kowane addini. Masu taɓa annabi mujrimai ne, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Sannan in ka dawo doka ta bature a Najeriyance, a Criminal Code sashi na 204 ya tanadi dokar abin da ake cewa blasphemy, shine maganar ɓatanci. Kuma mun sani cewa tun a constitution na Najeriya wanda aka getta shi a 1999 ya tabbatar mana da cewa akwai jihohi kusan 13 a arewacin Najeriya da suka yadda su yi amfani da shari'ar musulunci, kuma best ɗinsu shine akan wato matafiya ta Ahlus Sunnah wal Jama'a. To sai ga wannan mutumin kuma ya fito yana zage-zage, kamar yadda Alkali Iyad ya faɗa cewa zagin manzo Allah suna ko dai kai tsaye mutum ya fito ya zagi manzo Allah ko wasu take-takensa su nuna yayi zagi. A Sheikh Malam Umar Tijjani, ya kake ganin haɗarin barin irin wannan barnar a cikin al'umma, a ce mutum yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi a kaikaice, kuma ana ganin yara matasa wanda a da an san su da kare manzon Allah sallallahu, yanzu kuma a ji da sunan wata aƙida suna taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya abin takaici ne, musamman a wannan gari namu na Kano a cikin arewacin Najeriya, yau a ce ana tattauna magana akan wani wanda yake cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne da koda a mafarki ɗan adam ba zai yi tunanin faruwarsa ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa ɗan adam abin da idan ma bai kare shi ba, ba ma kawai ya nuna masa soyayya ba, to Allah zai tambaye shi akan bai ba da hakkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina ga kuma yau za a ce wai har ana tattaunawa akan wani wanda yake ikirarin shi musulmi ne yana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wannan na tabbata a hankalce ɗan adam zai gane cewa wannan hukuncinsa hukunci ne wanda ba irin hukuncin kowane irin laifi ba, kamar yadda malamai suka tabbatar da cewa dukkanin wanda aka kama shi yana zagin Annabi sallallahu alaihi, to wannan koda ya tuba ba za a ƙyale shi ba, domin ya yi laifin da ba tuba ba zai iya kankare shi ba. Ya taɓa wanda koda ya dawo ya ce ya janye, to ba abu ba ne da za a iya masa afuwa, domin ya taɓa addinin musuluncin ɗin gurungun. Don haka kullum nake faɗa, ko da malamai suka dinga tattaunawa akan cewa wannan titsiye da ake so a yi wa Abdul Jabbar ba abu ba ne wanda yake ya kamata a yi, nake ganin cewa tun a wannan lokaci nake bayanin cewa wannan ra'ayi ne da ya saba wa jamhur Na malaman Ahlus sunna. Ba don komai ba, irin wannan matsala ce da za mu komar da ita daga cikin masail na fiqh. Akwai matsala da malaman fiqh suke ta tattauna ta, shine iza ta'aradatul masalih. Idan masalih suka yi ci karo da juna a lokacin da ake so a tabbatar da wata gaskiya, ana kallon maslahar da take ita ce mafi rinjaye a ɗora ta akan maslahar da take ba ta da rinjaye. Ghayatu ma abin da su waɗannan malamai da yawa suka dinga dogara da shi shine za a kambama shi, za a ɗaukaka darajarsa. Amma idan muka kalli cewa mutanen da yake halakarwa, da yake cire musu san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke kan aƙida ingantacciya yake canja musu aƙida, waɗanda suke masakin ba su da karatu yake musu wasa da hankali. Lallai na tabbatar maslahar ceto waɗannan mutanen ta fi waccan maslahar da ake kalla cewa za a kambama shi. Sannan daga ƙarshe, dukkanin abin da aka ce za a yi tattauna a kai, gaskiya ake so a kai. Ita kuma gaskiya yayin da ta tabbata, to wancan kambamawar da aka yi masa saboda an kira, ita za ta tabbatar, ita za ta sauke shi, ta ƙara ƙasƙanta shi, a daina ganin wannan darajar tasa. Bayan haka, ina so na ja hankalin 'yan uwa masoya Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da masoya sunna su sani cewa wannan abu da ya taso daga wajen gwamnati na kasance daga wajen kotu na kasancewa dakatar da wannan muƙabala da aka yi, abu ne da muke tsammanin dama idan dukkanin lokacin da aka taso yi wa gaskiya aiki yana iya faruwa. Domin muka duba duk lokacin da gaskiya za ta taso ta yi aiki, za ga ana samun tseko tun daga tarihi, tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan samu tseko da matsaloli wanda ƙarshe amma abin baya yin tasiri. Idan muka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin wahala ne bai sha ba wajen tabbatar da gaskiya, amma daga baya sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, lokacin da aka yi fathu Makka, kowa ya zo gabansa, babu wanda yake da wani hannu da zai iya ɗagawa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe shine ma ya afuwa, shi da aka kora da aka fitar da shi daga Makka, amma sai da ya ce idhabu fa antum tulaqa. Mu duba Annabi Musa alaihi salam, yanda ya tataɓurza da Fir'auna, aka tara masa sahara wanda ake so lallai sai an tabbatar da Annabi Musa ba akan daidai yake ba, amma da ƙarshe mai Allah ya ce da aka buga? Allah ya ce faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Mu duba Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da aka ya bayan ya karya musu gumaka, ya yi musu wani ilzami cewa to ai sai ku je ku tambaye su in sun iya magana don su tabbatar muku da cewa wane ne ya kisan. Ƙarshe da suka gane, Allah ya ce thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Amma da ƙarshe da suka gane ba su da rinjaye, suka zo suka kama shi suka sa shi a wuta. Me Allah ya ce? A ce qulna ya nanu kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce fa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Suka nemi su masa su kawo masa matsala, su yi masa kaidi, amma sai Allah ya sa su ne suka zama asararru. Naka ina jan hankalin ƴan uwa masoya da su sa wa ransu. Wannan abu da kotu ta yi na ɗan lokaci ne. Kotu ba ca ta yi ta janye muƙabala ba. Kotu ta yi ta dakatar da muƙabala zuwa wani lokaci. To mu ɗauki wannan a matsayin wata jarrabawa da take iya zuwa a lokacin da ake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Mu yi haƙuri kuma mu ci gaba da yaɗa manufa, mu ci gaba da dagewa akan manufa, mu kuma ci gaba da yi wa waɗannan mutane raddi a dukkanin wata dama da ta samu. Mu ɗauka cewa rana za ta zo kuma rana ba ta ƙarya. Amma malamanmu sun shirya, ga Sheikh Malam Yusuf Asadus Sunnah ya zo tun daga Kaduna, ya zo yau, saboda Allah ya ce wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Saboda mu ba komai ba ne, irga awannin muke yi, ba kwanakin muke yi ba. A ɗazu a lokacin da wannan abin ya zo muna tunanin cewa bai fi saura awa 48 da wani abu ba, sai gashi wannan abu ya fito. Kaga wanda kai yake irga awanni, kaga ba ta yanda za ka yi kai tunanin cewa bai ƙagu da wannan abin da ake tunani zai faru ba. Sannan bugu da ƙari, na sha faɗa ‘yan uwa ku sani, bawan Allah nan dama ba zai bari a yi wannan muƙabala ba, duk hanyar da zai bi ya bi sai ya yi ta, sai dai in ya rasa. Domin duk mutumin da aka ce an je masa har gida, ka san wanda ije ma har gida domin ku tattauna matsala ta ilimi, lallai shine yake son a tattauna, ba kai ne kake so a tattauna ba. Bawan Allah nan su Sheikh Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, su Malam Alkasim Hotoro sun je har gida, har gaban maktabar safa, duk ga abin nan yana yawo muna gani. Amma daga ƙarshe cayi a ƙyale shi, a ƙara ba shi dama ya yi bahasi. Ya yi amfani da wata kalma ice sai kamar yadda kuka yi ardun hujajikum, mu ma haka za mu yi ardun, za a bani dama na ardun hujajina. Ina yau maimaita wannan kalmar.
Wannan bawan Allah haka ya zo ya wannan bayanin a gaban littattafansa fa. Ni abin da na sani shine duk lokacin da mu malaman jami'a ne, duk lokacin da mutum ya yi rubutu zuwa ake a titsiye shi a gaban kowa a ce an zo ranar defense, za ga yana yaɗawa yana cewa za mu yi defense rana kaza. Idan an zo haka za a dinga cewa buɗe shafi na kaza, kana cewa oke, kana rubuta, kana jotin, kana rubuta, kana buɗewa, sannan sai ka dinga ba da amsa, eh abin da yasa na ce wannan a wannan guri ga dalili, abin da yasa na ce wannan a wannan guri ga dalili. Wannan shi yasa aka ambace shi defense, saboda kai ka rubuta, risala ce ilmiya ka rubuta, dole ka kare ta. To amma yau an zo gaban ka da littafin da ka rubuta kuma kana tunƙawo ka rubuta, har tambaya ba zan manta ba, har tambaya ake wai ana cewa ka ce a guri na kaza kaza, yana cewa a wani shafi, a gurin ne kuma? To ta ina ni da na rubuta littafi da dinga tambaya wani shafi? Ya kamata ana cewa shafi kaza in dinga bayani in ce eh na san na faɗa ko ban san na faɗa ba. Saboda haka abu ne da na tabbatar da cewa babu yanda za a yi wayannan bujiman malaman za su zo su zauna da kai, inda ka san mutum ne a ce an biyo shi da tankan yaƙi, ta yaya yana sane zai yi wa amfani da rayuwa, zai wasa da rayuwarsa. Wannan shine dalilin da yasa duk wannan maƙarƙashiya da aka yi dukkan yanda aka yi domin kada a yi wannan abu. Amma Allah ya ce yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Na tabbatar da cewa hasken zai zo, mu kwantar da hankalinmu, wallahi muna zaune. Allah ya ce wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Muna zaune za a zo a sa wannan muƙabala kuma gaskiyar za ta fito kuma za a yi aiki da ita. Ina ga wannan shine kaɗan daga cikin abin da ni zan iya cewa. Zan mika wannan abu zuwa ga Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale dan ya dora.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Sheikh Malam Murtala Anna'isi, wanda zan dan saurari batu daga wajen ka sai in miƙa abin maganar zuwa ga Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah cikin 'yan mintuna kaɗan sai ya mana ɗauraya ta ƙarshe. Wato shi ɓata ba shi da kaɗan, ba shi da mai yawa, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba nagari a kashi, yawa duk ɓata ɓata ne. To kuma wani lokacin ɗan hakkin da ka rena shi ke tsone maka ido. Ina tunawa kamar maka matashiya Imam Abubakar Al-Baqillani a cikin Ijazul Qur'an da ya kawo irin sakarcin Musailimatul Kazzab, ya ce to abin da ya sa muka koro wasu daga cikin ƙarerayinsa da yake zaton Alƙur'ani ne, muna so mu nuna wa mutane, mu ja hankalinsu su ga cewa tare da wautarsa amma ya kuma ɓatar da mutane a haka, kuma tare da rashin rakaka, kamar mu ce rashin ƙwarewa da miƙewar zancensa, amma ya zamar da wasu da yawa. Wannan shi yasa watakila malamai suka doge akan lallai ya kamata a tattauna da wannan bawan Allah. Me za ka iya ce mana misali game da mahimmancin gwamnati ta dage kuma malamai su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa lallai sai an tattauna da shi, musamman da yake kai ɗan Gwale ne, baka da nisa sosai da inda yake, kuma kai ma ka sha ɗawainiya da shi da gwagwarmaya, musamman littafin ka da ka wallafa akan yi masa raddi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice ko in ce a gurguje, ni kiran da zan da hukuma gaba da shi wani mawqifi da ake ciki na munaza'a tsakanin wato ƙarya da gaskiya da ta kai mu zuwa ga wannan gaba da gwamnati ta amsa wannan kira na shi wannan mutum, ta ba da wata shiga tsakaninmu da shi har aka sa lokaci, muna sa rai jibi, sai kuma ga wani hukunci ya gindayo. Gaskiya muna kallon wani hukunci da kotu ta yi a matsayin wani hukunci gaskiya zai kawo cikas game da alkhairi da kuma mustaqbal na zaman lafiya da gudanar addini na musulunci a tafarki wanda yake madaidaici, wato a wannan gari da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Matsawar zamanto cewa aka kalli wani hukunci da kotu ta yi a matsayin cewa wani abu ne wanda yake za a yi gini a kai, ma'ana janyewar wannan munadarar ma'ana ta tabbata kenan, shi kenan gaskiya ba a san ya za a waye gari ba, ba a sanya wato abu shafin masir makoma ta addinin musulunci ba, da kuma hatta ma ba addinin musulunci ba, hatta harkar ilimi na addinin shi kansa da harkar rayuwa ba a san wace irin lalacewa za a fuskanta ba. Hakikanin gaskiya, in ka kalli Abdul Jabbar gabaki ɗayansa, A mutum ne a bisa asali da yawan ilimi kutse. So duk mutumin da ya zamanto cewa bai da asala a ilimi, to barnar da zai yi ta fi ta kyarkece a cikin wato ainihin garke na dabbobi. Domin duk mutumin da ya zamanto cewa bai da malami, a asalinsa bai da malami, kawai tsince-tsince ke a karatu, to zai zamanto cewa duk abin da zai karantar ko duk abin da zai isarwa mutane barna ce da tashin hankali kawai. Shi yasa ya zamanto cewa al'umma, gwamnati take tsantsantar al'amura da suke suna cin karo da al'amura na zama lafiya. So gaskiya mu musamman mu da muke abu shafi al'umma ta Gwale da muke rayuwa, da kuma duk al'amura da ya fara tun daga lokacin da ya fara abu shafi da'awa har zuwa yanzu akan idan miyai a cikin kunnuwan mu akai komai. Gaskiya wato ba mu ji daɗi ba na wani hukunci da kotu ta yi. Mun so a ce wato ba a samu wata aƙaba, wani tuntuɓe ba, wata akara da za ta zamanto cewa za a samu cikas akan haka ba. Amma muna kyautata zato ga hukuma, muna kyautata zato ga wannan kotu ɗin akan cewa za a dawo zuwa ga asali na zartar da wannan zama a zo a yi shi gabaki ɗaya. In ka kalli ita da'awa ta wannan mutumi, farko ya fara da'awa ne ta kuri ta cewa ya fito daga gidan malinta, shi babu kamar sa a dugari, har ya gangaro da cewa yana da gima da malaman sunna, su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, duk karatu zai bi ikunna muryarsa i masa raddi, ana ta hayaniya. Izo a hankali a hankali yana zagin malamai na sunna ɗaya bayan ɗaya, do an ji irin zage-zage da ashariya da ya dinge musu a lokutan baya, har ya gangaro lokacin da yake magana akan Yazidu bin Abini Mu'awiya bin Abi Sufyan, yana cewa Yazidu kaza, cewa Yazidu kaza, Yazidu kaza, ya asasa sharri, yayi kaza, ya aikata kaza. Yana cewa mu ba ma taɓa mahaifinsa, mahaifinsa mun san babba ne, mun san sahabi ne, mu ba ma taɓa shi, kuma Allah ya kiyaye mu taɓa mahaifinsa, mun san sahabi ne mai daraja, ba mu ruwan mu da shi, amma shi Yazidu za mu taɓa shi saboda abin da yayi da kaza da kaza. A hankali a hankali sai aka zo marhalar da shi ma mahaifin nasa gashi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma manyan sahabbai su Abubakar da Umar ba ma taɓa su, wani kuma Allah ya tsare mu mu taɓa su. A haka a haka yana tafiya yana tafiya, sai aka zo manyan sai aka dira kansu, su aka ci mutuncinsu ɗaya bayan ɗaya. Bayan an gama wannan sai aka kuma kan Alƙur'ani, shi ma aka yi masa rashin mutuncin da aka yi tun daga kan wato ayyuka da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi khalifofinsa na samar da kwamiti na jam'ul Qur'an, aka ta kawo suka akai akan cewa sahabbai na manzon Allah sallallahu wanda suke adalai nasa, aminansa, wanda suke su da mawdu'u fiqa nasa, aka rusa duk alkhairin da suka assasa, aka ce sun yi son zuciya, sun yi kaza, sun cire wa'insu ayoyi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mana alƙur'anin mai an kawo suka a kansa, bayan an kawo suka mai akan sahabbai, manya-manyan sahabbai da ƙananan su gabaki ɗaya. Sai aka zo kan magana akan sunnan ma ita magata duk ƙarairayi ne, ba daidai ba ne, son zuciya ne. Sahabbai Mu'awiya ne isa kwansarin shi yake ƙirƙiro ƙarya igaya annabi, ce annabi ne ya faɗa, shi ma iya abin nan ya sa aka rubuta falalar Abubakar da Umar domin ake cin Sayyidina Ali, shi ya sa kaza, shi ya sa kaza, kage kala kala. Ƙarshe aka zo yanzu ake magana cewa a shi ne ma ya sponsorin ɗan Anas bin Malik kan cewa idan ga annabi ƙarya da su Abu Hurairah. Ƙarshe sai aka ce Anas ɗin ma shi kansa babu shi ma gaba ki ɗaya. Haka haka ake ta tafiya gashi sai kuma aka kawo marhalar da ake magana cewa ga hadisi sahihi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim da sunan tafai, sai a ce wannan hadisin yanzu ya gano cewa wannan hadisin batanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai an ce annabi yayi kaza, batanci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma an ce annabi yayi kaza, to sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da aure hadisi na ƙarya kuma a haka sai ya zagi manzon sallama, an ce annabi yayi kaza, sai ya ɗauki kalma mummuna sai ya ce annabi yayi kaza. So nan al'amuran sai ga cewa akwai ƙilla ta fuskar wato ainihin ilimi, akwai ƙarancin ilimi da kuma mumarasar rayuwa da kuma hawa son zuciya. Waɗansu hadisan ka kalla wato akwai rashin fahimta ta nusus, yadda manzon sallama yake mu'amala da kuma yadda jagora yake mu'amala da al'ummarsa. In ka ɗauko hadisi na ita wannan jariya da manzon sallama ta zo wajensa take ce masa tana da buƙata a wajensa, har ya irin murguɗi-murguɗin da ya ce manzon sallama ya yi kaza, ya aikata kaza a ciki, za ga duk mutumin da yake Allah ta'ala ɗora masa jagoranci na al'umma, Za ga ba kaɗai yana mu'amala ba ne da jinsin maza ko manya da tijai. Za ga jagora yana mu'amala da dukkanin mutane a bisa dukkanin mustawa na rayuwarsu. Ko da a ce jagora ko kansila ko ciyaman ko gwamna, lokacin za a zo zamanto cewa za ka tattauna ne da mata, za ka zauna ka ji bukatunsu, ka ji koke-kokensu. Wani kuma ba zai baya a ce wai akan cewa ga abu ga ciyaman ya kulla mota, ya kulla ƙofa da abu shafi mata ba, yana kaza kaza, ai wani abu ake kaza kaza kaza. Wannan ai ba zai yi ba. Manzon sallama jagora ne, ba zai a ce ko idan ya zauna da mace ko ya keɓe da ita a wani guri ba, za su tattauna abu na shirya na abu shafi sirri na rayuwa, a ce ai manzon sallama ai abu kaza ake nufi da shi. Wani yana cewa mutum bai ma fahimci rayuwa ba. Manzon sallama jagora ne, dole ya keɓance da mutane kala kala a tattauna. Amma saboda wato akwai wani wato mummunan kulli a cikin zuciya, sai a ce manzon sallama ya yi kaza, ya aikata kaza. Wa kalmomin ni ba na iya hakaitar da su, ba na iya faɗa. Abin akwai tashin hankali a ciki, akwai tashin hankali a ciki. Sai dai fatan Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe za mu so mu ji malam na to shikenan, amma dai ko rabin minti ne malam, me za ka iya cewa a matsayinka na mamallakin wannan shafi da ake magana a kai?
To ni magana ɗaya ce kawai ta ɗan ja hankali na, ita ce maganar da ka kawo ta Musailamatul Kazzab. Shine wato dukan abubuwan nan da muke yi muna yin su ne dama uzuran aw nuzura. Amma dai yana da kyau mutanen mu su gane cewa ni ina da yaƙini, ina da tabbas cewa akwai waɗanda ba za a taɓa iya ceto su daga ɓata ba sai ta hanyar tattaunawa. Amma dole mu kasa mutane gida uku. Na ɗaya, in aka yi tattaunawa wannan, in Allah ya yarda za ta buɗe ƙofa wanda ba su shiga ɓatan nan ba, ba za su shiga ba. Na biyu, wanda suka shiga ɓatan nan da ikhlasi suna tsammanin hanya ce ta tsila suka shiga, in Allah da Allah zai musu fatahi su fita. Na uku kuma, wanda ya zama hawa ne yasa suke yi ba za su iya fita ba, to za su zama ɗayan uku. Na farko, ba za su yi abin suna da yaƙini ba. To duk ko abin da mutum yake yin abu aka sa masa shakka kan abu, to in ana buƙatar gudunmuwar kuɗi ba zai bayar ba, in ana buƙatar gudunmuwa ta lokaci ba zai bayar ba, idan rigima ta taso ba zai yadda ya ɗauki ran shi ya bayar ba, dan tashkiki ya riga ya shiga. Dole ne mu tsaya wa'annan matakin uku. Amma na sani idan har annabi zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam bai shekara 2 ba a kabari, a samu fitina ta ridda a cikin mun san akwai mace Saja at-Taglabiya, ka gani, amma tana mace ta zo ta ce annabi ya ce ita, kuma ta kafa rinduna kuma ta samu mabiya. To wannan sama da shekara 1100 da wani abu shine mafi sauƙi. Duk batan da wani ya kawo sai ka samu wanda kuma sai ya bi. Da haka kana ɗauka mana yi ne wai dole sai ka gamsu, a'a, uzuran au nuzura ne kai. Wannan shine dalili gaskiya. Saboda haka assalamu alaikum.
To abin da ni zan rufe da shi, sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad Gwale, kuma ni ma malami ne a kamar yadda na faɗa a kwalejin horar da shari'a da addinin musulunci ta yawa a nan cikin garin Kano, kuma sakataren samina na ƙasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ina da saƙonni guda uku. Saƙo na farko, ina kira zuwa ga ɗaukacin Ahlus Sunnati wal Jama'a, 'yan Izala, Salafiyya da ke ko'ina a duniya, waɗanda na tabbatar da cewa wannan dakatar da muƙabala ba haka su kankin kansu da kuma almajiransu. Balma ko da mutum baya ƙarƙashin tafiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko da yana da wani ɓangare na daban, muddin yana da ra'ayin daƙile wannan batan na Abdul Jabbar da ya taso, to muna ba shi haƙuri, don Allah a yi haƙuri a zauna lafiya. Mun sani malamai a ko'ina, musamman a malaman jihar Kano da suke kan gaba akan ganin cewa an daƙile wannan matsala. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, kiranmu na biyu shine muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano, baya ga godiya da za mu mata da jinjina akan jajircewarta akan wannan al'amari, Muna ƙara gaya mata cewa in ta yi wannan, Allah ta yi wa, to ta ci gaba da yin haka. Kuma yin haka yana ɗaya daga cikin sabubban da Allah Subhanahu Wataala zai ƙara ba su damammaki iri daban-daban. Domin abin da Allah yake so kenan, ya baka dama kai kuma ka gwada masa cewa a shirye kake da ka tsare addininsa, don wannan jihadi ne fi sabilillahi. To gwamnati ta jajirce, muna kyautata mata zato akan wannan mas'ala, muna kuma ci gaba da yi mata addu'a. Sannan muna kira zuwa ga kotu da kuma wanda ya kai ƙara. Wanda ya kai ƙara zuwa yanzu gaskiya mun ji sunansa kawai, an ce Ma'aruf Yakasai, amma kafofin da suka wallafa wannan ƙarar tukunna ba su sanar da mu daga ina ya fito ba. To amma gaskiya mu, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa, "Lastu bil khib wal khibbu yakhda'uni." Mu ba haka muke zaune kara zuba ba. Za mu yi amfani da dukkan wasu hanyoyi da Allah ya hore mana, ya sahale mana na shari'a, domin gano shi wannan lauya wai shin wa yake wakilta. Idan Abdul Jabbar yake wakilta muka gano, to dama mun san nan tafuwari wai an dafa jaɓar daddawa, kuma ba abin mamaki ba ne ɗan makaɗi ya rawa. Amma idan ba shi yake wakilta ba, kansa yake wakilta, to mu a ganinmu ya yi azarbaɓi. Domin malaman da suke da ilimi na addini sun tattauna akan wannan matsalar. Wasu suna ganin cewa ɓatan nan ya kai ba sai an saurare shi ba, kuma mun yaba wa malaman nan a bisa ra'ayinsu, wanda daga ciki har da Jama'atu Nasrul Islam, ba wanda ya soki lamirinsu ko ya Allah wadai da su, saboda sun yi magana ne da take da ɗauke da takawa da zurfin bincike da tunani. Wannan kuma ra'ayi ne, Allah ya saka musu da alkhairi. To amma Allah ya sa akwai hukuma da ita ta ɗau gabara abin, ita kaɗai ce take da haƙƙin da za ta ce a yi ko kar a yi, ba don ban da kotu. To ita hukuma bata ce kar a yi ba, kuma hukuma bata mayar da wani kakkausar mayar da martani da wani kakkausan lafazi ba, saboda mujarradin ra'ayi ne game da, ba game da tuhuma ba, a game da titsiye, wanda kuma gaskiya ce suka faɗa gwargwadon yadda Allah ya buɗa musu. Kuma Kano cike take da malamai iri daban-daban. Akwai malaman da gwamnati ta kyautata musu zato, ta ba su wasu madafan iko su riƙe mata, misali hukumar alhazai ne, hukumar shari'a ne, hukumar hizba ne, hukumar zakka ne, waɗanda suna da haƙƙin gwamnatin abu ya taso ta tuntuɓe su, kuma da yawa sukan tuna mata ƙabali da ba'adi in ta yi sahau rafkanuwa. Akwai kuma majalisar malamai ta Kano, majalisa ce halastacciya wanda ya sani ba ma shakka akwai manyan malamai a cikinta. Sannan akwai ƙungiyar gamayyar malaman Kano, waɗanda gida-gida na malintar Kano, fiƙihu da aƙida da rayuwa, to an haɗu kuma an dunƙule domin samarwa da Kano ɗorarriyar rayuwa da kuma zaman lafiya da kuma tabbatar da cewa harkar malinta ba ta ɓaci ba. Bayan nan kuma akwai ƙungiyoyi, akwai Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna, akwai ɓangaren Jos, akwai 'yan Salafiya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Qadiriyya, akwai 'yan Jama'at Tajdidul Islam, akwai 'yan Umma, waɗanda yawancinsu suna da wakilci kuma a wancan ƙungiyar gamayyar malaman. Bugu da ƙari kuma akwai malaman da su kankin kansu ma wata al'umma ce mai zaman kanta, za ga suna da faɗa aji. To duka wayannan malaman ba zai yiwu lokacin da gwamnati za ta ɗau mataki kowa sai ta bi shi ta ji ra'ayinsa ba. Amma dai waɗanda suka fi kowa haƙƙi su ne malaman da suka kai ƙara. To kuma su gwamnati take zama da su, su kuma maslahar su ta sa sun yi ijima'i akan cewa a yi wannan zama, kuma har yanzu suna nan akan wannan bakan nasu, kuma suna kaiwa da komowa. Allah ya saka musu da alkhairi. To sai abu na ƙarshe, shi wancan lauya ya ji tsoron Allah, shi kuma alƙali ya sani cewa Allah zai tirke shi ya tambaye shi ranar alƙiyama. Akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tashi, akwai sakamako na ƙarshe, wanda muna so ya tuna tsayuwarsa zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, ya roƙi Allah ya ba shi dacewa domin yanke hukuncin da shi Allah zai farin ciki da shi, manzan Allah sallallahu alaihi ya farin ciki da shi, kar ya zama sanadiyar barin wasu mutane su doge akan bata. Domin yanzu mu babban damuwanmu shine Allah ya ceto waɗanda suka bata.
Ɗan saɓanin da muka samu da wasu malamai suna ganin cewa bai kamata a titsiye shi ba, wannan kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa, wala zalan nuzara'u yakhtalifun. Masu dai ku malamai ne masu bincike, ba za ku kushe ba kuna saɓani irin wannan. To don haka muna so lalle lalle alƙalin nan muna kyautata masa zato, muna jira zuwa 22 ga watan Maris na shekarar 2021 mu ga me zai faru. Kuma masu ya watsa labarai su kuma su ji tsoron Allah, su yi abin da manzon Allah sama zai yi alfahari da su. A ƙarshe muna godiya ga wannan tasha ta Shehin Malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma 'yan uwa su Malam Usman da Malam Ali wanda suka taimaka wajen ɗaukar wannan shiri namu takaitacce wanda muka yi cikin gaggawa. Sannan kuma ina miƙa godiya ga su 'yan uwa malamai, Sheikh Malam Murtaza Kabir Anna'isi, Muhammad Murtaza Kabir Anna'isi, Sheikh Dr. Magaji Falalu Zarewa, Sheikh Abdulmuttalib Muhammad Gusau, Fadilatul Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Fadilatul Sheikh Al'allama Umar Hassan, Umar Tijani Hassan Kano, Jakara, ko mu ce 'yar kasuwa ko Mararraba ko mu ce bakin kasuwa, duk baki ɗaya. Ni da na jagoranci shirin, Abubakar Abdulsalam Muhammad Abu Tariq Gwale, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.